Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Kamar yadda kuka san yadda al'adar wannan shiri take, musamman a daidai wannan lokaci da ake tsaka da wato ainihin gudanar da harkoki na zaɓuɓɓuka a tarayyar Najeriya, shirin naku na Farfajiya ya saba tattaunawa ne akan wato al'amuran da suka shafi wannan zaɓe. Gashi dai an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A jiya Asabar ne, 23 ga wannan wata na biyu da muke ciki na wannan shekara ta 2019, aka gudanar da manya-manyan zaɓuɓɓuka wanda ya haɗa da na shugaban ƙasa da kuma majalisar dattijai da ma majalisar wakilai duka na tarayyar ta Najeriya. A yau mun ɗauko batun muhimmanci a inda za mu tattauna kan ƙalubalen bayan zaɓe tare da malamin namu, jarumi, abokin tafiya, Malam Aliyu Yahaya Kura. Malam Aliyu Yahaya Kura, mu ne maka barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka.
Masu kallo da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, a madadin daukacin masu kallo da kuma tare da mu. A kun dai ji abin da shirin namu na yau zai fuskanta kuma zai mai da hankali a kai. Da haka za mu bayyana muku lambobin wayanmu wanda za ku iya shigowa kai tsaye domin tambaya, neman ƙarin bayani, ko ma bayyana irin yadda wato ainihin zaɓe ya kasance a inda kuke ko kuma wato ainihin inda yake kewaye da ku. Ga lambar mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka jikin akwatunan talabijin ɗinku. Bugu da ƙari, za ku iya tuntuɓar mu ko turo da saƙonninku ko ma bayyana ra'ayoyinku ko ma shawarwari ta wato ainihin kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, dukansu a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. A Malam Aliyu Yahaya, na dawo gare ka. Kai tsaye, ba tare da na ci gaba da cika masu kallon mu da surutu ba, za mu shiga cikin wato ainihin wannan maudu'i ko kuma batu da muka ɗauko mai mahimmanci. Kamar yadda muka zayyana ko kuma muka bayyana wa masu tare da mu a yanzu haka, shirin namu ne yau zai fuskanci ƙalubalen bayan zaɓe. An ce akwai ƙalubalen da zaɓe yake tattare da shi wanda muka zo nan muka tattauna. To yau gashi kwanci tashi an gudanar da zaɓen nan. To kuma akwai wasu ƙalubale da suke tattare da bayan zaɓe, wato waɗanda suke biyo bayan zaɓe. To insha Allah shi ne batun da za mu tattauna a kai. A karan farko za mu ɗan yi waiwaye a dan tafiya. A yanayin yadda ka bibiyi yadda zaɓe ya gudana a jiya, ya kake ganin yanayin ingancinsa da kuma yanayin gudanarsa da irin zaɓuɓɓukan da suka wuce a baya? In muka tafi nan kusa-kusa kamar shekara ta 2015, shekara ta 2011 da kuma shekara ta 2007, ya abin yake?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, idan zaɓe a Najeriya ya sa shiga wani sabon salo, wannan abin da dama muke tunani da kuma neman ruwa a ko ina faɗin duniya, a yarda cewa Najeriya da kuma ɗan Najeriya mutum ne wanda isan abin da yake. Wannan ya fito fili a irin abin da za ka iya tuna a cewa a shekarar 2011 inda yanayin zaɓe ya kasance wannan wani takun saƙa ya zamewa kamar 'yan Najeriya ɗin, wannan ya nuna musu wani yanayi, wani salo da su hukumar zaɓe suka yi tanadi na inda ya kamata a tafi.
Wanda har ya jawo
wannan shine ya kawo tashin tashina, wanda kuma a lokacin da duk gaba ɗaya mutane da suka kalla abin sun kalla cewa kamar hukumar zaɓe ta karkata ne wani ɓangare, alhalin kuma ita abin da hukumar zaɓe ta yi a wannan lokacin ta yi da aka yi ne kawai da lambobin da mutane suka yi amfani da su, Abin da aka kawo mata gabanta, wanda kuma daga shi ne wata kalma da take a cikin tsari na doka na cewa a tsaya, a kafa, a tsare ɗin nan, a kuma jira a je abin da za.
abin da aka kawo mata.
Yes, wannan ai tanadi ne na doka na cewa dole kana da dama, kana da kuma yancin ka ne a matsayin ka na ɗan ƙasa, idan aka tashi za a yi aka yi zaɓe, kasancewa wai adadin akwatinka ma ƙuri'a guda nawa ce. Sai ka san ƙuri'ar guda nawa ce ma takamaimai mutanen da suka yi rijista kenan. Za a zo a faɗa muku adadin mutanen da suka yi rijista, sannan adadin mutanen da aka tantance sai an faɗa muku, sannan bayan an faɗa muku adadin mutanen da aka tantance, sannan kuma sai a zo kuma a kaɗa ƙuri'a.
Lokacin da aka kaɗa ƙuri'an nan, za a iya tabbatarwa cewa ga adadin ƙuri'un da aka kaɗa ba da bayan ƙuri'un, sannan kuma ga kowa ga abin da ya samu, sannan kuma a kafe muku. To kaga wannan 'yanci ne da ɗan ƙasa yake da shi wannan a hukumar zaɓe.
A wajen.
To wannan salon aka so a nuna ɗan Najeriya, saboda idan ka kalli baya, mu san ana da mu san ma me ake nufi da zaɓe ba wataƙil, saboda salon zaɓe guda biyu ne dama, ƙato bayan ƙato, a tsaya a wannan zamanin ya shige. Aka zo aka ce kuma to mafi akasari mutanen da ake cewa ƙuri'ar ka 'yancinka, wala ba san me ake nufi da ƙuri'ar ka To sai daga wajen 2000, shekara 2011, sannan 'yan ƙasa suka fara fahimta cewa menene ake nufi da 'yancin.
Ba su fahimci abin yadda ya kamata ba. Wato daga nan aka fara farga.
An yi Fargajaji. Sai bayan da aka zo 2015, sannan ɗan ƙasa ya gane cewa ƙuri'ar ka 'yancinka. Ya gane cewa fa wannan hukumar da ake cewa hukumar zaɓe ba fa ƙarƙashin wani take ba, zaman kanta take yi.
Zaman kanta take.
To wannan shine i bawa ɗan ƙasa dama i wayar da shi. Ka gane ai? To ka san duk mutumin da i waye so yake daɗa tabbatarwa da duniya cewa shi wayayye Kuma dama ɗan Najeriya wayayye ne, ya san abin da yake yi.
Ya samu wayewar.
To amma wasu ne suka dankwafe shi, suka danna shi da bulo da mungura munguran duwatsu akan kar ya ɗago, kar ya fahimci kansa, kar ya gane waye shi.
Inda bai
To amma kuma da Allah ya taimaka, da yake dama cewa addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza da aka ce, sai gashi abin ya canja. Abin da ya faru a daidai wani lokacin, sai suka gano shine aka dinga ruwan ƙuri'u, aka fito, aka tabbatar cewa in ka fa dangwala din zaka gani in ka je, saboda tsarin idan ka kalli abin da ita hukumar zaɓe ta yi tanadi, doka mai lamba 27, ina da tabbas 27, ta nuna cewa yaya yanayin tsarin ma zai iya kasancewa.
Shi karan kansa tsarin.
Karan kansa wanda zai kautar da ita daga zargi ko magudi. Akwai yanayi guda biyu na cewa shi duk polling unit, ma'ana dukkan akwati rumfar zaɓe, bayan shi wannan zai zamto presiding officer wanda zai karɓi sakamakon, kaga zai kafe, zai tafi can collection center, ma'ana zai tafi mazaɓa.
Rumfar zaɓe,
Za su je a can ne za a faɗi ga shi ga wakilai mun samu ƙuri'a kaza. To sai rubuta ga mutane, ga jami'an tsaro, ga kowa. Sannan iya abin da ya rubuta ɗin nan, sannan zai tabbatar. To a tare da shi akwai kuma wanda ake da shi returning officer. Kaga su jami'ai ne guda biyu. To shi kuma wannan jami'i na biyu shine zai faɗi, to jama'a, ga fa iya abin da aka tattara, kun gani. Don haka kuma ga dama sunan 'yan takarkarin da hukumar zaɓe ta tantance da jam'iyyunsu.
Da jam'iyyunsu.
Sai ya kalla sunan wane mai jam'iyya kaza kaza ce, don haka shi ya ci, da haka sai ya faɗi sunansa. Kaga wannan ne zai kautar da tunanin wani magudi ko waye.
Ko a ringizon ƙuri'a ko wani abu makamancin haka.
ringizon ƙuri'a. To kaga ɗan Najeriya sai ya gano haka. Amma da kawai idan aka zo da buhu da wannan, wani cikin soro, wani cikin rumfar zaɓen, wani ma kawai wasu bata gari za su zo su ƙwace maka tunaninka, su ƙwace maka mutuncinka, su ƙwace maka lafiyarka. Wasu tsirari can suna cikin AC, suna cin kayan daɗi, ya su bar talaka.
Su canza maka.
Sai ɗan Najeriya a cikin shekara ta 2015 ya fahimci cewa kai, shi ma fa ina fa da wannan takardar da take hannunsa, wannan ƙuri'ar da ake raina, ashe tana canja alƙiblar Najeriya.
Wato ya fahimta tun sai a wannan lokaci.
Sai ya fahimta Nan da nan sai ya canja. Aka ga tabbas canjin nasa ba canji ne, saboda akwai masu kallo daga waje, daga ƙasashen. To a wannan sai isan to sai ya nuna cewa to in dai hakan ne, ai kiraye kirayen da ake kwana, ai mun gabatar da kiraye kiraye da yawa wani in muke nufin mutane su zo su fahimci meye yancin su. Suka gane cewa a kundin tsarin dokokin ƙasa suna a cikin fundamental human right, ma'ana irin jigajigan ma'ana kamar haƙoƙi da mutum yake da su.
Haƙƙin ɗan ƙasa haka.
Akwai wannan damar. Suka zo suka kuma kaɗa ƙuri'unsu. Kuma wani abun burgewa da zai zamto ya fi ma kowanne zai inna i gane cewa idan na yi ɗin ma ba wai in bari su wane da wane yan har ma gaza yan su zo to, duk su zo su yi wannan.
Taranga hotsima da waye waye.
To kaga kenan wannan ya isa i zamanto abin izina, ya isa ya zama abin ganewa. Wannan gaba ɗaya idan muka kwatanta da irin abubuwan da ya faru baya, zai ga cewa wasu ne can za su zo su sace ƙuri'un su tafi da shi. Kuma abu na gaba, akwatin masu To ma sai ka ji an ce gaba ɗaya ku kuna nan akan layi, sai ka ji wancan ya sha ta yi masa karo, kawai sai ya zo wai ya ina gabatar da tsarin zaɓe kaza, ya gama ya zartar kenan, ko kuna nan kan layi kuma To kaga Kaga kenan wannan ya haska cewa mutanen Najeriya sun san abin da suke yi.
Ko akwatin zaɓen ma a ce an neme ta a rasa. Sakamako ya tafi tun kafin a gama.
Sannan kuma bugu da ƙari, ina da tabbatarwa matasa sun tabbatar da su ne jigo.
Kuma ƙashin bayan kowace irin al'umma. Saboda su za su kawo gyara, kuma gashi sun nuna mutane.